Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan mutane ma'abuta fuska biyu. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa duk wanda ya haɗu da musulmi da fuska biyu da tare kuma da harsuna biyu, to zai zo ko kuma zai tashi a ranar alƙiyama tare da harsuna biyu, wato ma'ana wanda suke ɗauke da linzamin wuta. Abinda wannan hadisi yake so ya nunar mana a nan shine cewa idan ka haɗu da ya kasance idan ka haɗu da mutum, abinda za ka nunar mai a fuskarka shine a zuciyarka, ba wai ya kasance abinda ke ɗauka da ba wai ya kasance fuskarka na ɗauke da fara'a ko kuma kyakkyawan abu ba, sannan kuma a zuciyarka yana ɗauke da mummunan abu game da wannan wanda ka haɗu da shi. Insha Allah iya abinda nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.